Saboda mamana ita ce babbar ƙawata, ita ce wacce ba abin da nake ɓoye mata a duniya. Sunana Maryam Adamu, wacce ake kira da Maryam Dijangala ko Maryam Booth. An haife ni 1993, watan Oktoba 28. Sannan na yi primary school ina a Ebony Nursery and Primary School da Zawai College. Sannan kuma na yi secondary school ina a Ahmadiyya College. Na yi GGSS Maikutashi, na yi kuma Iman ita ma. Sai na yi diploma a Bayero University ɓangaren mass communication. Sannan na yi diploma in business administration a Malaysia a Mantisa College. Sannan na yi degree in business administration a Mantisa College. Sannan kuma na fara masters ina in project management a same makaranta. Ta shi sunan Booth suna ne wanda yake da alaƙa da mahaifiyarmu da ta rasu, Allah ya mata rahama. Family name ɗinta ne, daga ɓangaren ta ne, inkiya ce ta dangi ga baki ɗaya da ake amfani da shi daga ɓangaren mahaifiyarmu kenan, wanda asali ba ni ke kiran kaina da Maryam Booth ba, amma idan za a kira sunana za ka ji an ce Maryam Booth, ana nufin Maryam 'yar gidan Zainab Booth. Harsunan da nake ji da ɗan dama, kamar misali ina jin Hausa, ina jin Turanci, ina jin Fulfulde, sannan kuma ina ɗan jin Igbo, ina ɗan jin Yoruba, ina ɗan jin Indiyanci. To in ka ɗan hahaɗa dai ga su nan. Saurayina na fari, kana nufin saurayina na farko a rayuwa? Na masa yana kallon abin da yanzu. Sunansa Muhammad JN. Abinciccika dai ba abinci ba. Kaga ina son tuwo miyar kuka, ina son tuwo miyan kuɓewa, tuwon amma na fi son tuwon shinkafa. Sannan kuma ina son shinkafa da wake da mai da yaji da salad. Sannan ina son ɗan wake. In ka haɗa mun wannan, an gama magana. To, na fara fim tun ina shekara 8. Akwai wata aunt ita, Simon Muhammad. Kowa ya san kun santa. Lokacin muna 'yan ƙanana, su ne 'yan mata. To, ta sanadiyanta na fara fim gaskiya. Ɗawainiya. Lokacin a NTA ake sakawa da weekend. Wani abu ne ba zan manta da shi ba, mahaifiyata. Ina son gabaki ɗaya fina-finai na, amma babu fim ɗin da na fi so a yanzu dai haka irin Karki Manta da Ni.
Kar ka manta da ni, alƙawarin mu na nan. Ba mu ba saɓani ko da wata rana.
Gaskiya na gaya maka iya fim ɗin da na yi ƙarya. Eh to, kwanaki an ɗan ji ni shiru. A misali, kaga ko a da lokacin da zaka dinga gani na a fim sosai, lokacin dama kamar ina makarantar secondary ne, ina gida a zaune misali. To kuma na zo na tafi makaranta, sai dai in na dawo hutu sai in zo in yi. Sannan na gama makaranta, na zo na je bautar ƙasa. Daga bautar ƙasa kuma to na dawo, aikin ya zo ya ɗauka kuma, sai kuma na zo na jinya mahaifiyata. Shi ma kaga na ɗaga wa aiki baya, ko har Allah ya zo ya ansa wasa. Abin da ya fi sa ni farin ciki shine In na tuna like rayuwarmu gaba ɗaya da mahaifiyarmu. Two questions. Tambaya biyu. Yaushe za ki aure? Me yasa kika rame? Tambayan farko, yaushe za ki aure? Shi aure nufi ne na Ubangiji, kuma sannan duk yanda ka kai ga shiryawa, in Allah bai yi lokacin nan ba, to ba yanda za ka yi. Sannan kuma yanda mutum bai san ranar haihuwar shi ba, kuma bai san ranar mutuwarsa ba, haka zalika mutum ba wanda ya isa ya ce maka ga ranar aurensa. Ko da yau ka zo ka sa lokaci ka ce rana ita yau zan ɗaura aure, in Allah bai yi ba, to babu abin da zai kawo shi. Yes, na san mutane su iya cewa kai ma ai baka yi niyya ba. Haka ne, komai niyya ce, ko ba haka ba? Amma kuma me idan Allah kuma bai yi ba kuma ba, wani zaka ga bashi da babban buri a rayuwar shi illa sai ya yi auren. To kuma in Allah ya yi ba lokacin ka ba ne ba, ba abin da zaka yi. Sannan zancen me yasa na rame, mafi akasari mutane in ka ɗan duba raman da na yi na ɗan lokaci, na ɗan gabanin lokaci ne. Sannan duk wanda ya sani ya san alaƙata da mahaifiyata, kuma ya san zamantakewanmu. Rashin lafiyanta da jinyanta da damuwa da kuma rasa ta da na yi, dole, dole na rame. Amma alhamdulillah, ba wai hakan ya hana ni yin tawakkali ba. Na yi tawakkali. Tough one. Baba ƙawata? To, har yanzu ban samu babbar ƙawar da za ta maye min gurbin mahaifiyata ba. Saboda mamana ita ce babbar ƙawata, ita ce wacce ba abin da nake ɓoye mata a duniya. Babu. Duk abin da na yi, ko mai laifi ne, zan iya samun mamana in gaya mata. Ko da za ta yi mun faɗa, za dai ta tsaya ta saurare ni. Kuma ita ce wacce bana jin shakkan gaya mata duk abin da nake ciki na rayuwa. Saboda ita kaɗai ce ta gaya min, to gashi gashi gashi, ke ma kin yi laifi guri kaza, bai kamata ki kaza da kaza ba. To har yanzu ban samu wacce za ta maye min wannan gurbin ba. Babu. Wanda ya fi birge ni, Allah ya masa rasuwa, Rabilu Musa Ibro. Har yanzu ina yawan kallon fina-finan shi. Well, na iya girki kala-kala. Duk wanda ya sani ya san cewa idan na shiga kicin, to ba a magana. Dan ko lokacin da ina makaranta, yawancin a gidana ake cin abinci. Duk wanda ya san, na ma san mutanen da suka sani sun san da haka, za ma su gaya muku. Na iya abinci, but abin da na fi iya dafawa, kaga na iya dafa tuwo. Miya, ba irin miyar da ban iya ba. Sannan kuma in dai ka sarrafa shinkafa ne, ka canza mata yanayi kala-kala, ba abin da ban iya yi da shinkafa ba.